Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. A kazalika mukan yi sharhi akan damben da ya gabata, mu yi hasashe akan damben da za a yi. A kazalika kuma muna faɗakarwa tare da ilmantarwa akan wani abu da ya shige mutane duhu, kuma muna ansa tambayoyin. Kamar yadda muka faɗi, shiri ne da ke ba kowa yancin faɗin albarkacin bakin shi, ya Allah ta waya ko ga hili, duk wani abu da ka ji baka gamsu ba. To maimakon ka yi zage-zage, mun ce mun baka dama ka kira waya a baka hili minti 30 zuwa sama in kana buƙata ka zo kai naka bayani. Haka zalika shi wannan shiri ba mu yadda a soki wani ko a ci mutuncin wani ba ko taɓa shaksiyar wani a cikin shi wannan shiri na Shirin Dambe. A godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke taimakon mu da addu'a da masu yi mana gyara da masu ba mu shawara. Haka zalika ƙofa har yanzu buɗe take shan su ga duk wanda yake da niyya ya ba mu shawara akan wani abu da ya gani wanda bai gamsu ba ko kuma yake son a inganta shi wannan shiri. Kuma muna mika godiya ta musamman ga ilahirin mutanen da suke tallafawa don ganin shi wannan shiri ya samu tsayawa da kawawansa, musamman Alhaji Nafi Dogon Dila Gusau, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota, akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu, haka zalika akwai Shamsu Gwammaja da Kabiru Kano da Alhaji Ali Koki. Da dukkan mutanen Maiduguri da mutanen Kano, Nijar, Libya, Kamaru da Chadi, Najeriya, Saudiya da kuma United States of America. Duka duk inda mutane suke ganin wannan shirin, muna yi musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. To, kamar yadda kuka sani dai, ga masu buƙatar memory namu, memory da kuma misali a tsakin waƙoƙi na dambe da na waƙoƙin gargajiya. To, wato ku bincike mu cikin wannan nambobin namu daga ɗan ana care zuwa ƙasa ɗan kwairuwa zuwa ƙasa da sunan baɗa, insha Allah duka za ku samu su waɗannan waƙe-waƙen. To, Shamsu, mun yi shiri jiya, mun yi hasashe-hasashe. Cikin hasashen da ka yi guda kusan in ce huɗu dangane da damben Yar Mage da Bahagon Zayanu, wannan damben ya yi can jaras babu kisa. Bahagon Abban na Bacira da Bahagon Ali Kansila babba, wannan damben ya yi can jaras. Damben wato Shamaki da Sangwam ni ban gan shi ba, ko da an yi shi ina ga ba a yi shi ba.
Gaskiya ba a yi shi ba.
To sai kuma damben Alasan da Yahayan Tarasa, shi ma wannan ya yi duro, kuma ya yi duro ne akan hasashen Shamsu Shagon Niga, da kuma haka Allah ya kaddara shi wannan dambe zai zo.
Magana.
To abin da ya karaɗe duniya ba wai damben da an kama ya an ka ƙare shi lafiya lau ba, ba tare da wata hatsaniya ba. A'a, hasashen da Shamsu Shagon Niga ya yi dangane da shi wannan damben, cewa a wannan damben idan dai za a je turmi uku to Alasan zai iya buge Hayan Tarasa. Amma idan ba haka ba, uzuri guda zai iya Yahaya zai iya kawo cewa hannun shi ya tashi ko wani abu, in ya ji wahala ya ce abin nan. To ƙarshe dai abin da ya faru kenan, hannun Yahayan Tarasa ya tashi kuma damben ba a ci gaba ba. Aka tsaya nan. Wannan shine ka'ida wasan dambe, idan mutum ya yi rauni can su akan dakata.
Kuma sai da lahiya ake.
Ko bi sai da lahiya ake yi. Hasashen ka ya taho gaskiya.
Na'am.
Ya ka kasance daga jiya zuwa yau dangane da ita wannan magana?
Lalle lalle insha Allah zagi dai daga a misali mai kira, mai aiko message misali da sauransu. To insha Allah kila na ga kwara 3,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi
An ce min dan tibbu ko ma duk ba ya ƙirga ba.
Kwarai da gaske.
Wanda ko yaushe ina yin mutane gyara da cewa babu dole ga idan mutum ya yi hasashen abu wai ka ce dole dole haka zai yi wa.
Wannan gaskiya ne shi.
Ai akwai hasashen jiya da ne kuma amma haka zo ba a yi ma idan ban ba.
Kwarai.
Kaga ashe ba wani abu ne wanda mutum zai gabatar ba. Ni da na gaya muku ga abin da na sani ga dambe, zan kalli kowa cikin mutane biyu, yanayin damben shi, situation ɗin da yake, komin ɗin da yake ne, sai in yi tunanin idan dai haka za aka yi, yadda na san wane, kamar na Yahaya ɗin jiya, yadda na san Alasan yake yanzu, wanda ko darma ba ta yi zafin shi ba, tabbas abin da raina na tabbatar shine Yahaya ba zai iya turmi uku da Alasan normal ba a yi su a ƙari yana tsaye a wani lokacin bai yiwa.
Amma kuma na san system na ɗan dambe, more especially babban ɗan dambe, na idan ya ga cewa fa ya wahala, ƙarshe zai sha wahala ne. Kuma da ƙarshe still abin da ya magudu kwaɗo nan sai ya yi ta. Da haka idan ya ji duka ya duka, zai daga hannu ya ce ya ji rauni. An yi haka nan gidan nan Sokoto ma akwai mutumin da akwai ɗan damben da ya haka nan, insha Allah insha Allah ƙasa ya yi kwara 20 shi kadai. Da ya yi abin da yake ya ta kawowa, da ya ganin lalle akwai matsalar gidana, za ka ga ɗaya ma haka yana abin nan ɗin hannu, kuma sai a ce an tsayar. Wanda kuma wani lokaci wallahi kai mafi yawa ma da ƙarya ne, amma ya kowa san shi da ciwon hannu daidai gwargwado. To amma ni dai a nazari na jiya na san da idan ya ga babu nasara kuma ya san zai jibbu daga ƙarshe, kuma dai kisa ya zo, still dai abin da ake gudu ba abin nan ba, to na san cewa zai hannun shi ya tashi.
Gaskiya.
Idan ya ce hannun shi ya tashi, komai sai da lahiya ake.
Wannan gaskiya.
Idan aka ce ko cewa aka yi an ba Alasan winning, ai ba zuwa za a yi a ce ya bige shi ba, ba za a kirgo shi matsayin kisa ba. Ka fahimci dubarar ko?
Gaskiya.
Ba za a kirgo shi matsayin kisa ba, amma me ya ba da kisa, amma kuma in ka zo commentary baka cewa na bige shi ya bani.
Gaskiya ne.
Wannan shine da haka ni dai ba farke ba, ba wani abu nake ba ne. A mai human being ni dan adam ne kamar kowa.
Tun da jiya ka ma hasashen a idan masu shamaki ma ba a yi.
Ba a yi ba. Ta ashe hasashen kawai Shine Allah ne ke yi.
Kenan Allah ka yi ba mutum ba. Eh, kuma na sha gaya ma shi dan comment section irin su Ahmad Makera yan su comment section, in ka ce zaka biye musu da zagin da suka yi maka, ai da yanzu ma shirin ma
Ya ne na bai ɓaci wallahi ni ba ga ma kana daga cikin wayanda suke ta yin magana tun farko.
Gaskiya ba kai ba. Gaskiya ne.
In daina kula da su ka dai, wallahi abin bai bata ba ma
In ka je shafi na Facebook Al'amin Sokoto TV, muna maimaita wannan shiri, zaka ga irin zage zage. Na yi wani caption shansu cewa inda Shagon Mada ya ce ya kashe Bala Yaro Kaduna, to shi fa Bala Yaron Gurma da ake nufi, ko ba haka ba?
Na'am.
Ya taba buge shi kafin su zo nan Sokoto, shi ma Bala Yaron ya tashi buge shi.
Eh, sosai.
To Bala Yaron Gurma da yake nufi. To shi wanda ya zo ya duba headline, maimakon ya shiga ya saurari abin da ke ciki, ya saurari hira ko minti 2 ba ta yi ba shansu.
Sai ya ce kai ina.
Wallahi ya zo yana ta zagi na. Ya za a yi a ce Shagon Mada ya dambe da Bala Yaro? To Bala Yaron Gurma da ake nufi.
Dai ba Bala Yaro na Kaduna ba.
Ba na Kaduna ba.
Yawa.
Sai ya kamata mutane A daidai wannan gaba zan ba mutane shawara shan su.
Bala Yaro na suka sama mai kasa da sauransu.
Ya kamata mu riƙa amfani da hankali, ko da mutum da bai da hankali, bai da ilimi cikakke, to ya kamata kai amfani da hankalinka. Abin nan da kake kallo babu wanda ya saka dole, sha'awa ce ta saka ka kalla. To magana ka zo ka zagi wani, kuma an ce in kana da dama ka kira waya za a baka kai ma a yi program da kai, to Allah menene na zage zage? Menene naka?
Kuma in ka ga mutum kana son ka nuna eh ba daidai ba, eh kana da hujja, sai ka ga yawa shine sai ka gaya wa mutum, sai ka ce ga abin da nake kalubalen ka.
sai ka kira ka ce a haɗa
Idan mutum na da bayanin da zai yi ma yayi ma, in kuma bai da sai ya ce na karɓi gyara, na gode.
Zagi kasawa ce, in ka zo kana zage zage ka kasa kenan. Wannan ku mutanen mu masu kallon mu waɗanda misali suke ganin ba a yi musu daidai ba kenan. Babu wanda ya saka dole kuma kana zage zage shansu.
Ba.
Bari mu je yau ma Katsina za mu saki koma shansu.
Na'am.
Za mu koma Katsina saboda ban bar Katsina ba.
Da ina.
Yana da wannan Ina ma wannan satin na Katsina ne.
wannan ba ta barwa yanzu Katsina. Na Katsina ne wallahi. Wallahi Katsina ba ta barwa.
Sangon.
Na'am.
Dogon Bahagon Alika Oji. Dogo na Bahagon Alika Oji haka a suna ne yanzu. Saboda ya ce mai gidan shi ya ce Sangon ɗin nan ba ta buƙata ce. To a kira shi da Dogo ne na Bahagon Alika Oji, haka za mu ci gaba da kira ne.
Na'am.
To Dogon Bahagon Alika Oji yau zai yi wasa da shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda a Open Theater ƙarfe 4:30 in Allah ya kai mu. Waɗanda ke nesa da na kusa kada ku bari a baku wannan labarin. Dalili, Sangom shi ya yi wata 6 shina neman Allah shi haɗa shi da Alasan wuri guda. Allah bai amcika mai wanga lokaci ba, sai gashi gaban za Alasan ya taho ya same shi Katsina.
Na'am.
Kuma an ka ɗauki kuɗi zunzurutu ₦100,000 an ka samu su an ka ce ku yi wasan nan ka koyi kyauta.
Na'am.
Shamsu, ya kake ganin ɗayan alwashin Sangom? Lokaci ya yi da alwashin Sangom zai cika?
To duk alwashin da Sangom ya ta yi bayan kwanan baya, shi wannan ba gaskiya bane ba. Amma yanzu tun da aka zo aka yi wannan, to akan shi zamu je ai.
To.
Alwashin Sangom ya cika, an samu su damben. Yanzu me ya biyo baya? Kayan je ko ina. Idan aka magana ta in ka ɗauko Alasan yanzu ka ɗauko Sangom, yana gaban damben su zaka ce hawan zara ne yayi ko?
Eh, to dama tambayar da nake son yi maka kenan, wai wasu suna ganin wai in Sangom ya kama, ko in ce Dogon Bahagon Alika Oje ya kama Alasan, zarra ce.
Sosai.
Kai ka yadda zarra ce?
A zarra ce.
Na'am.
Saboda me? Saboda ai shi mai gidan nashi Alasan ya mai kisa kai takwas misali, shi Bago Alika Oje.
Na'am.
Sannan kuma idan zaka duba daga fitowar Sangwam a ce mai a duniyar dambe zuwa yau, kai ka san lokaci, saboda ina tunanin kafin ya je Kano a tsaza mai sunan Sangwam, nan Sokoto ya fara zuwa.
Na ya fara zuwa, kuma ana ce mai dogon Bahagon Alkawo.
Sosai.
Wannan gaskiya.
To a dambe kai tsaye lalle lalle cewa za a ya hau zarra, wanda hawan zarra ɗin nan mutane da dalili, saboda yanzu idan zaka zo a kwarewa da kuma iyawa da kuma komai wanda ga abin da ya shahi dambe yanzu, Alasan ba shi Sangon ba, har mai gida ne Bahagon Alka'ojin Alasan ya fi shi wannan iskan da ke bugawa. Da haka dole dole idan ya zo kama Alasan, zara ce ya hau.
Zarra ce ya hau.
Shuwali babu doubting akan wannan. Hawan zarra ga 'yan dambe na Gurmada gaskiya kamar abu ne daman wanda tun a tarihi ana yi.
Kuma suna cin nasara.
Suna cin nasara sosai.
Wannan gaskiya ne.
Saboda idan zan kawo akwai misalan kamar haka sosai, duk da suna su ma ana hawa musu zara din, ka gane, amma dai ba a cika dacewa ba gaskiya.
In an ka hau nasu.
Nasu.
In an ka hau Gurmada, in an ka hau zarra, an ka hau dan Gurmada.
Sosai.
Ba a ci gaba da ba a cika samun nasara ba.
Ba a Sosai. Yanzu dan ɗauko ma kamar mu je ma akan Dogo Mai Takwasara. Zara ya hau a lokacin. Ko duk wanda san nan ya san cewa wanda ya kama shi ne a ya bige Bahagon Balangada.
A kafin nan ga Jamilun Bangi.
Ga Jamilun Bangi.
Ya kashi Jamilun Bangi.
Ya kashi Jamilun Bangi.
Wannan gaskiya ne.
Ya kashi, ya je ya bige Bahagon Balangada, wanda lokacin Bahagon Balangada da su Ebola ne, ina jin lokacin nan babu ji babu gani yake.
Eh, kuma ya kashi Shagon Shago ba hagu ba.
Ya kashi Shagon Shagon ya fakka.
Wannan zarra ce ya hau kuma.
Zarra ce ya hau.
Akwai Dogon Dan Bunza.
Akwai Dogon Dan Bunza sosai.
Eh, da Shamsu na Emi.
Duk zarra ce, da Shamsu na Emi, duk zarra ce ya hau.
Kuma Allah ya bashi sa'a yayi.
Sosai. Sau da yawa kuma akwai yan dambe da yawa wanda zara ke hidda su. Kai ba zan bar ma magana mafi yawa. Yanzu bari kawo ma wani ko misali anan. Dan Tawaye.
Dan Tawaye, yaron nan balakin Bahagon Umaru.
Umaru.
Wannan gaskiya ne.
Ya hau zara ya yi dambe da wannan ɗan Yalo Tula. A duniyar dambe ɗan Yalo Tula zan iya cewa shi ya ba ta taɓa kunne da ɗan Tawaye. To ya yi ya fita lafiya. Sannan kuma bayan shi kuma ya bige Autan Sani ka kamanta.
Ya buge Autan Sani dan.
Kai, shekaran jiya ya bige Dogon Alasan.
Ya buge Dogon Alasan.
Zarra ce. Ya yi dambe da Bahagon Ramadan, ba ɗaya ba ba biyu ba. Zarra ce. To lalle lalle wannan su goma da daidai gwargwaro akwai yaran su da yawa wallahi da wanda ke hawan zarra kuma su kwashe lafiya.
Shansu nan dan nan Shagon Dan Gero ya kashe.
Shagon Dan Gero ya bige Dan Tagaye. Thank you very very much. Shagon Dan Gero ya zai bige Dan Tagaye, ya dole kuma ya kasai.
Kuma ya wannan ya kashe Ina da kasa ɗin nan.
Zara ce ba zara ko ba zara ba? Irin wayannan suna da yawa waɗanda zaka iya ta kawowa Gurma da waɗanda sun yi ta hawan zara, idan kuma suka zo suka hau zara ga kuma da sun zo sun dace.
Suna samun nasara. Wannan gaskiya ne.
Akwai yaron da ake kira wannan a Aljanin Dan Ƙwairo.
Aljanin Gaskiya ne.
Ya hau zara Sokoto. Lokacin da ya zo wallahi ya bige Bahagon a Wutan Mamman. Ya bige Bahagon Ramadan, wallahi zara ce wannan yaron.
Kuma ya ba da ba da ai kullum.
Kuma yayi Ya yi dambe da ai kullum.
Wannan gaskiya ne.
Kuma aka zo ya fita.
Ya hita ƙwarai.
Ya fita ba cikin wannan ba wannan bige shi.
Babu.
Autan Sani kawai ne yana gani ya bige shi nan.
Eh, sai kaddara Autan Wannan gaskiya ne.
Sai kaddara Autan Dan Banza. Zara ce ya hau. Ya yi rashin dace wuri biyu, amma sauran wurare kuma wallahi duk ya bi. Bige Bahagon Autan Mamman da Bahagon Ramadan at the same time. Mu officially wannan lokacin. Wannan zara din ta hau. Yanzu akwai su inda aka fito akwai. Iyaka ne. To su kuma Gurmaɗa su kuma nasu manyan gaskiya ba a cikawa a kwashe lahiya ba.
Misali.
Bahagon Dutsen Mari.
Wannan gaskiya ne.
A Dan Bunza.
Sanusi.
Sanusi Dan Bunza.
Kwarai da gaske.
Ya hau zarar, kaga da ta kasance.
Wallahi ba ta yi mai daɗi ba.
Ba ta mai daɗi ba. Zan kawo ma ha bari in ɗauko ma wannan, ya sunan shi, Shagon Ɗan Tagayi. Bai hau zara ba? Ya ja Bahagon Dutsen Maye.
Ya hau. Ya hau.
Gaba ɗaya daga taka damben dan zuwa karewa, Bahagon Dutsen Shagon Ɗan Tagayi ya tsaya ya ce zai dambe da Bahago daidai da suka ɗaya.
Bai tsaya ba, kuma ko samun bugun Bahago bai ba.
Bai ma samu bugun Bahago ba, na a ce ga ma wani abin ya faru.
Shamsu, akwai Abu Bahagon Nasarawa.
Akwai Abu Bahagon Nasarawa, ya hau Bahagon Dutsen Mari wanda
Shi makiɗi ne ya ce ai damben mu na Zuru an gama shi cikin zuru.
Ana so shawara musulmi ma eh.
To hannun nan ya fara hita ga yadda mun ka samu labari.
Sosai. Bahagon Dutsen Mari ya san ya fi ƙarfin Bahagon Nasarawa.
an kai wannan wanda sun kai gumi da sauransu, kaga duk da gaban mu an kai.
Eh, sosai.
Eh, to amma dai nan na Zuru ɗin ban lokacin yawon mu bai kai Zuru ba.
Sosai, shi buɗe kaiwa shi ya gaya ma wannan da kai.
Eh, ga da kai ne ya faɗa mini, ya ce wallahi ga inda.
Bahagon Dutsen Mari ya shi a karɓar speaker ya ce mai Abu, ka yi hankuri, ga su Sani Baran Balanan, su Sani Wara su mahaluki su ke abokan dambe na.
Su mahalukin ga
Ka bari mu dambe, ka jira lokacin ka.
In lokacin ka yayi kana.
Yaron da ya hana Bahago hutawa duk inda ya Daga ƙarshe ka duba kuma.
Ka san Bahago Bahago bai son ka wallahi.
Yana son shi mana. Bahago da idan yana dambe zuciyarka kawai ke sai ya samu.
Wallahi gaskiya ne.
Amma kaga ya tsayar da shi yana ce mai haka. Amma dai da ya ƙyale shi daga ƙarshe dai shi yasa shi ya ritaya ba dan Allah ba.
To kaga nan ma Nan ma Sokoto kafin mu taba ganin Bahagon Dutsen Mari akwai Roget.
Akwai Sani dan Gurmada. Akwai Roget.
Roget ya
Ya tara Bahagon Dutsen Mari ya haɗi. Akwai ranar da Autan Bagaye ya tsara Bahagon Dutsen Mari, kuma ka san da Bahagon Dutsen Mari yake bala'i. Wallahi duk kankantar ka in ka kama shi dan da yana yi.
Kuma yadda zai bugun ƙato haka zai bugun.
Yawa, shi yasa ya a yi hankuri ba da niyyar cin mutunci ba. Shagon Auren Tunga lokacin nan da yake ta magana ya wuce ya yi dambe da Dogon Messi, yaro ne. Akwai an kawo mai misali da Bahagon Dutsen Mari. Sai ke cewa shi ya san shi gidansu guda, to amma halayya su ba dai ba. Idan yau ka faɗo duniya ka shigo cikin fili kace Bahago za ka yi dambe da shi, da kai zai dambe.
Haka Mai Takwasara shi.
Haka Bahago Dogo Mai Takwasara yake.
Shi bai kama ka.
Wannan shine jaruntaka. Amma mu a al'adar murkaccewa ne ya yi yaro garan tsoron shi ne yake, wallahi ba magana, ba magana yaro.
Gaskiya.
Sani dan Gurmada ai ta hawan zarra akan shi.
Ba a ci Wallahi gaskiya.
kuma kaga ba a hita. Duk da shi dogon Bahagon Kuda ba zarra ce ya hau wannan, dole ce ta sa shi.
To kai shansu duk wanda ake bugewa ina shi ina Sani dan Gurmada shansu. Duk wanda kakkasa bai yi masani shansu.
To akwai ya kama shi.
Wani?
Bisa na gurma dan ce na ta yi. A to ta dan ce kai wallahi wasa ce riƙe da karɗe, wallahi wasa riƙe.
Tambo ya kama shi.
Tambo ya kama shi.
Wallahi tambo.
Mu muka hana, saboda ni dai na san cewa lalle lalle idan aka bace dan da Sani nan, to insha Allah ka mu je a gina kabarin Tambo.
Kaga shagon shago ya kama.
Ya kama Sani. Ya faɗi.
Bai sha da daɗi ba wannan gaskiya.
Shagon Bala ya haka.
Shagon Bala, a shagon Bala ba su yi ba.
Okay, Salisu Birnin Tudu shi.
Salisu ne.
Yayi. ya faɗi.
Salisu da ya faɗi eh.
Na Balbali gaskiya ba za ka iya ce bai haka ba.
Zakiyar sai ya kai.
Yawa, Zakir na Balbali ya kai.
Zakiyar da Dogon Auta duk sun kai.
Amma dai Sosai, da shagon Alika kenan.
Eh, shagon Alika ma ya kai lokacin gaskiya.
To duk kaga duk sai dai nan daidai gwargwado suna dan damben da shi shi ma.
Gaskiya ne.
To gaskiya yan gurma da su idan aka hansu gaskiya ba a cika dacewa sosai ba, duk da dai ana hansu da.
Duk da ana hansu ba.
Eh, amma dai ba a cika dacewa irin haka ba, saboda me yasa ka jira ga ma haka? Autan Mamman da ya zo akwai lebur din da ya yi shi hawan zara ma irin ta Autan Mamman, kaga kakan zo idan za ka yi damben farko da wani, abinda ake tunani, zan baka misali da shi mutum ɗaya ne, Garkuwar Cindo. Ai kullum da ya zo ya dambe da shi ne damben farko, ai a natse yake na cewa sai ya ga yanayin damben ba Garkuwa. To ya tsaya sai da ya gani ɗaya, sannan daga baya bige. Amma shi Autan Mamma haɗuwa ta farko da suka ware daga Garkuwar Cindo, ya bige Garkuwar Cindo.
Bugun farko da ya mai.
Bugun farko da ya mai ya bige shi. Haka shi Autan Mamman gaskiya zara shi ta wuce yaro.
Zara.
Duk har ta soyayya ya har soyayya ya tana sadan nan. Har shi shagon Auren Tun da ya ce mai ƙaramin yaro ne na wuce dambe da shi, ina ganin kisa bakwai yanzu ke kan shi.
Insha Allah.
To amma daga tarihi dai ka kawo zarra ka dace irin na Autan Mamman, gaskiya ni zai ce ba daidai gwargwado.
Wai kana nufin Ga Autan Mamman ga tarihi ba a taɓa samun wanda ya hau zarra ga 'yan gurma ɗaya tasiri kamar Autan Mamman ba?
Babu shi. Shi kadai ne. Shi kadai ne lalle, ba wanda ya kai shi gaskiya.
gaskiya.
To don haka Sangon Zara ce hau.
Amma dai ya hau zarra ya hau zarra ga Bahago Mai Takwasara ya faɗi.
Eh, ya faɗi sosai.
Wannan gaskiya ne, don in tuna maka ba.
Sosai. Eh, tabbas, to wallahi gaskiya ne.
Mu koma kan maganar Sangon na Ka'oje da shi da Alasan da za a yi yau.
Shi ne. Da haka zai dai tabbas wannan damben ga shi Sangon ko a lokacin da ya zo yana bayani. Sannan kakkamance hadda alƙalan Bello Sangon ya ce wanda cikin Bago Alkawaji ya zo ya ce bai son ai wannan damben tun yanzu.
Gaskiya ne.
To
A gaskiya ya faɗi. Ai Bahagon Alkawoji ya san abin da shi kai.
Kana ji? Babu ai abin da magana ai an jima za a tabbatar da mai rabon, ai yau za a yi dambe tsakanin shi Bahagon Alkawaji da Alƙalan Bello yau yau ɗin nan a Sokoto.
Da ka san shi na cikin yara na farko farko Bahagon Alkawoji.
A to ni ba abin da ai na har ya kula da ni.
Babu wanda ya fara aza shi ga manyan 'yan dambe kamata.
Na sani.
Kuma ya yi nasara.
Sosai. To dan haka ni Yawwa, dan haka Sangon ga Alasan zara ce ya hau.
Eh, shi yasa inda ya ganni sai ya gaisa. Na'am.
Sannan wannan zarar lalle na kita ta ita wannan zara sai ta kunya. Ka san me yasa? A da yake ga isa ke kuma.
A shan suka yi hasashe. Ai babu wani mutum zai hana maka ka yi hasashe tunda
Abin da nake da tabbaci shine zagayen hili ya ki tsaya wuri guda Sangon shine abin da zai hidda shi da ga Alasan yau. Idan Sangon bai yi zagayen filin nan ba, Aminu, ka ɗauki magana komi sai ya riga rama faɗuwa in dai har tsayawa zai yi. Ai akwai 'yan dambe da yawa waɗanda za ka ga sun kai su yi kaza, Saboda ta yanayin girman su da sauransu. A zo a kama ka dan da ta zagaye fili.
Gaskiya ne.
Ya aka tashi wurin kirari kuma ya ce koyi ba dare ba rana. Da shi.
Wannan gaskiya ne, gaskiya.
To lalle shi dai in dai ba wannan zagaye-zagaye ya rinka yi ba. Ina tabbatar ma cewa sai ya riga rana faɗuwa, saboda Alasan iskan da ke bugawa shi Alasan ba ruwan shi ma da karin kashi. Kadiba karin ba dogo Mai Takwasara. Kadiba da dogon kyallu. Amma shi Alasan ba abin da ya damai da karin ka wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Yana dambe da kai ka sa hannun ka bai da kari.
Gaskiya ne.
Sannan Alasan, kamar yadda na gaya ma, kai kadai gayya ne. Alhamdulillah, shekaran jiya an yi da shi da Bahagon Zayano. Bahagon Zayano shi ya kasa. Jiya an yi da shi da Yahayin Tarasa. Yahayin Tarasa shi ya kasa. Yau kuma za a yi da Sangon. Alfarman manzon Allah, za ku gane kai kaɗai ga yadda nake kiran Alasan da shi.
Sangom na iya kashe Alasan yau? Akwai hanyoyin da Sangom ya kamata shi bi shi kashe Alasan yau? Wanda in yayi amfani da waɗannan misali dabarun yaƙi, duk da ana ganin cewa Alasan tsaye ne a misali a ga shi mi Sangom ya kamata shi kashe Alasan.
To ya tsaya ya ba da rai daga nesan nan, ai na gaya ma shi Alasan ba ruwan shi da karin kai yanzu.
Ba Abinda nake nufi, so da yawa duk wanda dogon Bahagon Alka'oji zai kashe.
Na'am.
To idan ya bashi taka ɗaya zuwa biyu, saboda Allah ya bashi dogon hannu na bugu, ba na kari nake magana ba. Za ka ga yana da saiti, kuma ba so da yawa ya ka ɗauko ya kuskure mutum ba inda ya tsaya.
Ya san wanda yake wa haka nan. Wanda zai dambe da shi yau ya wuce mai haka nan. Daga nesa, ba daga nesa zai jeho ba. Ko ya jeho daga nesa ya zo ɗauka ai bai so a matsayi ne ko shi Alasan sai ya cikin shi ya can mai can nan inda yake magana wai ya jeho daga nesa yau ya yi wani abu ga Alasan a amma ne idan zai ce misali ya tsaye da kafa shi, ɗauko murhe, ɗauko murhe, dambe ɗan akuya ne, dambe ɗan akuya ne. Abu zai iya, komai zai iya faruwa ga wani. Idan dai ya ba da rai ne ya zo aka yi dambe, to wala Allah akwai abubuwan da abin da zai iya faruwa ya zo ya bige Alasan. Amma a hasashe ne ni dai ga yadda na ba da shi, in dai Alasan bai bige shi ba to ai duro.
Ka hisa
Sannan kuma duro din in ya kama zagaye fili, a na yadda da Alasan zai bige shi. Saboda duk hannun Alasan ya sauka jikin shi, duk hannun Alasan ya sauka jikin shi za a gare shi. Ai akwai yan dambe da yawa waɗanda sun iya duka ne kuma suna amma ba su cin duka din.
Mu duba disadvantage ɗin damben Alasan da Bahago, wani lokaci yakan juya wajen kai sara, nan ne ake samu ne abu Kuma shi wannan mai ƙarfi ne.
Sosai. Sosai, tabbas, tabbas,
Ba duk kusan Bahagon da Alasan ke dambe da suna kama shi wannan dogon Bahagon Alkawo ya yi su ƙarfi. In mun ka duba irin Bahagon Alkawo, an ka duba Bahagon Mai Takwasara, an ka duba su Bahagon Dage, su Bahagon Gambo.
Alhamdulillah. To abin da nake magana nan shine su yadda yake da su Yadda yawa wa'annan su wa'anda bahagon da suka ba Alasan matsala daga nesa suka riƙa dambe da shi.
Kuma yake da advantage ko ba shi. Idan ya juya dai su buge shi, duk mahi yawanci wajen hita ne sai su sami shi yana juyawa.
Sun shigo ne shi ya magana za ka yi shigo shi suke. Ai Bahagon Mai Takwasara idan ya taka da cike yayi shigo, Bahagon Zayano idan ka zo shi kuma zai yi nauciya ne lokacin da za ka yi baya ka yi of control, lokacin shigo sai kai ma duka.
Zai Wannan gaskiya.
Da haka ci nasu yana da shi wannan jifa ne yake daga nesa. Bahagon Mai Takwasara bai jifa daga nesa, shi ba ruwan shi. Shi in ya tashi zu gane ta ne kawai, ba shi ba abin da ya dame shi, kusa yake zuwa. Kusa yake zuwa. To shi kuma wannan bai iya yadda a haɗe, sai dai ya yi buƙatar daga nesa kawai ya riƙa jeho ma hannu.
Ga wanda ba su kalli damben jiya na jihar Katsina ba, kamar yadda muka faɗi tun harko, damben Bahagon Ali Kansila babba da shi da Bahagon Abban na Bacirawa ya tashi can da babu Sai kuma wato Bahagon Zayyano da Yar Mage, shi ma wannan damben bai yi kisa ba.
ba wanda ya rige wani. shi ma
Dambe tsakanin Bahagon Jamilun Bangi da Garko Yahaya ma ba a yi ba. Sai kuma shamakin Bahagon 'Yan Sanda Da Sangon shi ma ba mu ga an yi shi ba, kasancewa irin wannan dan manyan dambe da aka buga jiya wasu ba za su samu damar buga dai ba damben dare za a yi a kunna
da Sangon. Na haddar ma abin ya kai, amma dai duk Najeriya inda aka je aka yi dan bayan da aka yi jiya, a ina ganin nan kowa sai a bashi tutar jinjina ma ai.
Za mu yi wata 'yan magana a taƙaice cikin minti 2, Shamsu.
Na'am.
Kada ta wuce minti 2.
To.
Diye.
Na'am.
Gurma da ke riƙe da diye.
Na'am.
Dogon Bahagon Zayanu, Shagon Jango, Bahagon Buma da mai ƙarfin sojan Kyallu.
Na'am.
Idan muka dawo Katsina za mu ga Bahagon Zayanu, Bahagon Ali Kansila babba da ƙarami, da Hayya Tarasa da dai sauransu.
Na'am.
Su ma duka suna nan wato sun tsare Katsina.
Na'am.
In mun ka zo Sokoto ga Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Alika Oji.
Da dai sauran wasu mata da Bahagon Umaru su ma ga su, amma against ɗan Zakalkala. In mun ka je Kano, mun ka je Katsina, su duka Alasan ne kawai wani gwani na Jamus ɗaya.
Sosai.
In mun ka je daidai Abuja ma, to ba mu san ma wa za mu ce.
Kano Jiniyo ne.
Jiniyo, shi kuma Jiniyo ne kawai against duk wani abu.
Duk wani wanda zai zo.
Ka yarda da maganar nan ta yanzu kenan cewa gurma ɗan zan ɗan hiko gwanaye Jamus yanzu gwanayen ku sun rage yawa?
A ai ka san ko shi ciyaman da muke magana da shi, ai magana da na mai shine a gwanaye an shi mu yawa na amma ba jaruntaka ba.
Yawan 'yan dambe an ka
Bari in gaya ma kai tsaye kowa ya fahimci me nake magana. Alasan shi kadai ne ka sanar duk taron nan na gani shi ɗaya ga ma.
Da to ga Bahagon Abban na Bacirawa yana takarawa da wasu cikin su ko? Mun yi mantuwa ko?
Yanzu zan tambaye ka, Bahagon Abban na Bacirawa, don Allah ka taɓa ganin ya shigo hilin nan mutum uku zuwa huɗu kowa ya zo ya ce da shi kawai zai dambe?
A'a.
To da shi ne da haka shi Alasan, duk wanda ke Katsina Alasan ne, Alasan ɗaya ne nan. Sadaukantaka ce ko ba shi ba?
Ya kai jarumi.
Jaruntaka ce ko ba jaruntaka ba?
Wannan gaskiya ne.
In ka je Kano, Jiniyo Ramadan ne. Jaruntaka ne ko ba jaruntaka ce ba?
Jaruntaka.
Idan ka zo Sokoto, dan Zakalkala ne. Jaruntaka ce ko ba jaruntaka ba?
Wannan.
Amma ka san wani babban abin da ke bani mamaki? Diye diye can ni abin nasu ke ɗaure nan kai. Sai in kamar selection ɗin wayannan 'yan damben da anka kamar irin lamari ne na ka zo ka tattara wasu 'yan dambe kila ga wani abu da ake buƙata ne. Duk inda aka ce Shagon Jango na nan, Dogon Bahagon Zayana yana nan, misali a ce da Bahagon mun musa shi a cikin layi, Buhari Shagon Yalo. To alal akalla Mai ƙarfin soja Kyallu, alal akalla tsakanin Alasan a yi kullum Jiniyo, ya kamata a ce su kuma an samu mutum guda can shi ma mai haskawa kamar yadda suke.
Mai ƙarfin sojan Kyallu.
Wa'anda kenan suna haskawa amma ƙanana ne ga wasu cikin wa'annan.
Ba ha ganin akwai sha'aikeshin su babba ne?
Na'am.
A Jamus sha'aike ana Ba hakan shagon shago ma shi bai ma kai layin da za a sace wannan.
To shi shine, ai shine babban. Bai kai ba. Sha'aike ne shi ma can. Duk wanda ke gidan damben nan kaf ɓangaren Jamus shine.
Sha'aike ya hi shi.
Shine sha'aike shine a jagaban abin.
Tunda shi ba a sa dan Aliyu, tunda babba ne bai dambe da
Ba a sa dan Aliyu saboda mutum nawa zai kawo dan Aliyu dambe?
Gaskiya ne duka.
To da haka ne sai in kamar ila an haɗa ne can ne irin bari mu tattara suna kurin ka buge su kullum muna dan nishaɗi.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a na sharhin dambe na wannan lokaci. A madadin kai Shamsu Shagon Hassan Niga da ka ba mu lokacin ka, Shamsu na yan comment section, sai
Sadiq Maiduguri, Sadiq Jos.
Sadiq Jos.
Yana godiya, Abubakar Maiduguri da kuma Abdulrahman Kano.
To duka muna yi kowa fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato.